Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau 18 ga watan Mai 2024, mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta duniyar kwamfuta ko Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic, wanda mun gabatar da kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Wannan kuma shine na shida, inda za mu yi magana akan wasu wato device guda biyu ko component guda biyu, wanda aka fi sani na farko da diode, na biyu kuma SCR. Don Allah yadda cikin wannan littafin za mu ɗauke su gwargwadon abin da Allah ya fuwace mana, diode da kuma SCR. Kamar yadda muka faɗa, wannan shine littafinmu na shida. Wanda yake buƙatan samun littafin, kamar yadda kullum muka yi karatu, wasu za su ce min a ina suke samu. Ina ƙara maimaitawa, matuƙar kana cikin group namu na WhatsApp, kamar yadda kake gani, 08027789545, to kana daga cikin wanda za ka samu wannan littafin na PDF. Sannan kuma a inda muke ɗaura wannan bidiyon, kamar yadda ka sani in kana tare da mu, shine Shawakat Computer akan YouTube, kamar yadda kake kallo a gabanka, Shawakat Computer. Group namu kuma shine namban da na faɗan nan, 08027789545. Sai muka ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Abu na bakwai, muka ce bayan mun yi magana akan e-machine, yanzu kuma za mu tattauna akan diode. Za mu tattauna akan diode da thyristor, kamar yadda muke kira thyristor, wanda asali kiransa mafi inganci zai zama thyristor da sa'un, kamar yadda kake gani a gabanka, da ire-irensu, da inda ake amfani da su, da yadda ake auna su, gwargwadon saninmu da bincikenmu. Muna fatan Allah ya agaza mana wajen faɗin daidai, ya ƙara mana basira. Ma'ana, za mu yi magana akan diode, sannan mu yi magana akan thyristor, sai mu yi magana akan da muka ce thyristor da SCR duk abu ɗaya ne, ana kiransa thyristor, ana kiransa SCR. To, da ire-irensa kamar yadda muka saba yi, da kuma yadda ake haɗa su in series ko in parallel, yadda muke yi, da kuma yadda ake auna su. Wannan abu ne wanda mun saba yi a littattafanmu na baya. A ƙarshe muna faɗan application nasu, ma'ana inda ake amfani da su da kuma inda ake auna su. To, sai muka ce diode, da Turanci gashi nan diode, da yadda muka rubuta da Hausa diode. To, me definition nashi? What is the difference between conductors, semiconductors and insulators? Kafin a shiga diode, koyaushe yawanci ko a makaranta za a koya maka, dole sai an faɗa maka menene a semiconductor, domin da semiconductor ake yin diode. Sinadarin da ake kera diode da shi semiconductor ne. To, yawanci sai an faɗa ma kafin a zo a yi maganan diode. Sannan kuma duk lokacin da ake magana akan electronic ko abin da yake haɗa wuta, za a kawo maka abubuwa ukun nan. Menene ma asali da conductor? Mun riga mun faɗa littafinmu na farko. Menene semiconductor? Sannan menene insulator? To, a nan ma za a maimaita saboda ka ya sake zama maka kamar muraja'a. Sai muka ce kafin mu yi magana akan diode, ya kamata mu san sinadarin da ake kera shi, wato semiconductor, kamar haka. Bambancin da yake tsakanin conductor da semiconductor da kuma insulator shine, shi conductor koyaushe yana conducting, wato current yana wucewa a cikinsa. Ma'ana, in ka ɗauka ka jona shi a jikin wuta, za ka iya samun wuta da shi. Shi ne ma'anan yana conducting, current yana wucewa a cikinsa, ana samun wuta da ta hanyarsa. Ma'ana, cable ne ko wani igiya ne ko ƙarfe ne, ta yadda ka sa a jikin wuta, zai iya wuta zai iya wucewa ya baka wuta, ko kai wiring ko ka ɗauki wuta a jikinsa. Shi ake cewa conductor. Shi kuma insulator kwata-kwata Wuta baya kwata-kwata baya conducting, ma'ana current baya wucewa a cikinsa. Ma'ana duk abin da in ka ɗauka ka sa a jikin wuta, wuta ba zai wuce ta cikinsa ba, ba zai baka wuta ba, ba zai ja ka ba, shi ake cewa insulator. Sai muka ce amma shi semiconductor current yana wucewa a cikinsa, sannan kuma yana dakatar da current, ma'ana yana iya wucewa, yana iya tsayawa. Shi abu ne na tsaka-tsakiya a wani lokaci, ma'ana shi yana tsaka-tsaki kenan kamar yadda ake gani a ƙasa. Shi semiconductor abu ne na tsaka-tsakiya, current yana wucewa wani lokaci, yana tsaya wani lokaci, gwargwadon yadda aka kera sa da manufar da aka yi sa don shi. Sai muka ce to kamar yadda kake gani a foton nan, kun ga anan an ce conductor, na tsakiya semiconductor, na ƙarshe insulator. To zai nuna maka me bambancin nasu ko kuma yadda current ɗin yake wucewa. A nan gashi nan an rubuta ma no band gap, no band gap. Yanzu nan wajen conduction band, inda current ɗin minus suke kenan. Nan wajen kuma an ce maka electron, ga inda electron suke. Nan kuma an ce ma valence band, valence band, inda ake kiransa valence band. To tsakanin nan inda aka yi maka zanen nan wajen bakin nan, za ku ga babu wani gap a tsakanin wajen blue nan da wajejen nan. To an ce maka no band gap. Idan dai conductor ne, babu band gap. Menene band gap? Inda ya kamata a ce current ba zai iya wucewa ba, ko ratan da yake tsakani waje biyu nan, shi babu. Kun ga dan saboda haka zaka ga wajen gashi nan baki ne kawai a haɗe. Electron zai tashi a nan ya shiga nan, zai tashi a nan ya shiga nan, yana conducting. Duk lokacin da ka jona wuta kawai zai wuce, tsakanin su ba wani rata, suna wucewa. To don haka ake kiransa conductor. Wannan cikin aka nuna maka. To mu zo na biyu. Kun ga sai aka ce conduction band, inda za a samu electron ɗin ya iya shiga ƙasa. Nan kuma sai aka sa maka wani arrow ya sauka. Nan gashi kana ganin minus. Nan kuma sai aka ce ma hole, inda wannan minus ɗin ya zo zai shiga, ana kiransa hole. To sai aka ce maka electron, ga electron ɗin yadda za su yawo su dinga shiga. Duk wannan mun yi bayani a littafinmu na farko. Nan kuma fa valence band. To nan tsakanin kamar yadda kake gani narrow band gap, aka ce akwai band gap ɗin. Anan an ce ma no band gap, babu gap a tsakanin. Amma anan sai aka ce narrow band gap, akwai band gap ɗin amma wato takaitacce ne, ɗan ƙarami ne, siriri ne. Kun ga tsakanin nan da nan siririn, ta ya zan gane? Sai aka ce ma 1 e volt, 1 electron volt. Kaga 1 e ba volt a tsakanin su, wato narrow. To sai ya zama menene? Semiconductor. Wataran yana yin conducting, wataran kuma baya yin conducting. Hole ɗin nan electron yana zuwa ya cika nan wajen ya yi conducting, wataran kuma baya yin conducting, saboda layin da yake tsakanin su ɗin ɗan tsiriri ne. In aka yi dace za su yi tsalle su tsallake, wataran kuma ba sa iya tsallakewa, wato wannan kwaltan da yake tsakanin su na band gap ɗin kenan. To mu duba na don haka aka kira su semiconductor. To mu duba na uku. Kaga conduction band, inda za a iya samun wutan ya haɗu da nan ko ya tsalle ya wuce, inda electron za su iya wucewa. Nan kuma sai aka ce ma ga electron ɗin nan, kuma ga valence band ɗin. Sai aka ce ma tsakanin nan da nan ɗin kwaltan, ku duba ko a nan ma kaga nan wajen farin nan ɗan ƙarami ne, a nan kuma babu. Nan kuma ku duba girmansa. Sai aka ce wide band gap, nan yana da band gap mai faɗi, wide, yana da girma sosai. Don haka girmansa ya kai plus 5 eV ko kuma plus 5 eV, ma'ana yana da electron volt har 5, ma'ana girman nasa. Nan an ce ɗaya, nan kuma an ce biyar. To don haka ba yadda za a electron ya yi tsalle a nan ya zo ya shiga cikin nan, ko ya yi tsalle a nan ya zo ya shiga cikin hole a nan. Tsakanin nasu akwai rata, ba za su iya ba, sai dai su mutu akan hanya ko su ɓace. Don haka ko ka zo ka jona masa wuta baya conducting, ya tashi a nan ya zo nan ɗin ba zai yi ba. Don haka aka kira sa insulator. In ka ɗauki nan wajen kasa a jikin wutar lantarki, ko ka ɗauki nan kasa, electron baya iya safari daga nan wajen ya zo nan wajen.
Dama shi kamar yadda muka faɗa a takardar farko, electron ɗin ne suke guduwa su wuce ta cikin conductor, sai su je ka ga wuta ya ja ka, ko an kawo wuta, ko kuma ya kunna maka gulob ko wani abu. To a nan tsakanin su akwai rata, electron ɗin ba zai tashi a nan ya zo nan ba, ko ya tashi a nan ya zo nan, ba hanya. Akwai rata tsakanin kwaltan, ya yi girma sosai. Don haka muna da wajen plus 5 EV, don haka ba sa iya wucewa, sai aka kira sa me? Insulator. Insulator wannan shine tsakanin, kun ga ratan kenan. To wannan bambanci tsakanin conductor da kuma semiconductor da insulator. Kaga shi conductor tsakanin babu rata ko kaɗan, don haka electron suna wucewa tsakanin nan da nan, blue da jan nan suna shiga yadda suka ga dama. Shi semiconductor tsakanin narrow ne, wato bai da faɗi sosai, don haka shi ma suna iya sun yunkura su yi tsalle su shiga in sun kokarta su shiga. To nan kuma wide, yana da faɗi, ba za su yi masu shiga ba har abada. To don haka ake kiransa insulator, wuta baya wucewa a tsakanin. Semiconductor wataran yana wucewa, wataran baya wucewa. Conductor koyaushe yana wucewa. To wannan shi ne bambanci tsakanin su. Ko a makaranta za a ce ka kawo su, me bambanci tsakanin conductor da semiconductor da insulator? To abu na gaba sai muka ce, what is a conductor? To menene conductor? Conductor wani nau'i ne na ma'adini wanda current yake iya wucewa a cikinsa, ma'ana in aka jona shi a jikin wuta zai iya jan mutum kawai, shine a taƙaice. Ma'adini ne kamar a ce ƙarfe, aluminium, brass, azurfa, abin nan duka kaga ana kiransu ma'adinai, abin da ake cire su a ƙasa ko ake samun su ko a cikin ruwa ko a cikin dutse ko wani abu, a zo a kera wani abu da su ko a yi amfani da su. To shi ma duk in aka ce conductor, wani ma'adini ne wanda in ka jona masa wuta current yana wucewa a ciki, ya yi conducting, ya baka wuta ko ya ja mutum, shi ake kira conductor. Sai a nan muka ce, what is semiconductor? To menene semiconductor? Semiconductor shine wani irin ma'adini wanda yake tsakanin conductor da kuma insulator. Yana iya haɗa wuta, sannan yana iya katsewa a yawancin lokaci. Ana iya samun semiconductor ne ta hanyar haɗa wani ma'adini tare da wani, wanda aka fi sani da suna abin nan doping, sai ya canzawa na farkon ɗabi'a. To akwai abin da suke cewa doping. Idan aka samu wani ma'adini iri kaza, kamar yadda misali a ƙarfe ana yi, idan ka zo ɓangaren mechanical za a ce ma akwai abin da yake da suna abin nan, misali alloy ko alloy da ake faɗa. A ɗauko aluminium a haɗa shi da brass, ko a ɗauko aluminium a haɗa shi da wani ɗan ƙarfe, ko a ɗauko aluminium a haɗa shi da cast, ko a ɗauko aluminium a haɗa shi da tutiya da sauransu, sai ba da wani abu. Kamar yadda misali za ku ga a tayan mota, rim ɗin kenan, za a ce alloy rim ne, ko na keke za a ce ai wannan alloy rim ne, ko na mashin. To ba dalma ba ne tsantsa, ba aluminium ba ne. In ka kan shi za ka ga aluminium ne kuma mai tauri. To taurin nan me ya bashi wannan taurin? An haɗa ma'adanai biyu ne, sai ya tashi shi ba aluminium ba pure, kuma shi ba ƙarfe ba, ko kuma shi ba tutiya ba, shi ba brass ba, ake kiransa alloy. To muka zo wajen electronic, ana samun ma'adanai guda biyu a haɗa, ana kiransu doping. Gwargwadon yadda aka yi doping ɗin, sai a kira wannan ɗin da semiconductor. Wataran doping ɗin wani yana da yawa ya yi ƙarfi, sai a basa wani matsayi na musamman, wataran ya yi ƙasa kaɗan, wataran kuma a sa kaɗan da sauransu. To gwargwadon yadda kamfani ta yi doping, idan aka kawo wani ma'adini aka yi masa doping, aka sa masa wani ma'adini a jikinsa, to sai ya zama akwai bayanansa da yawa. Za a ce in hole ɗin ya yi kaza, in yayi yawa ko electron suka yi yawa, ana kiransa kaza da sauransu. A nan ba ma bukatansa ko ba mu da wannan lokacin. Idan ka je kana karanta abubuwa akan doping za ka san su. Don aka yi musu doping ɗin, sai canza masa ɗabi'a. Abin da da yake sai zama ba shi da yake ba yanzu yake ba, shi yanzu yake yi ba. Kamar a ɗauko silicon a yi masa doping, to sai ga daga silicon ɗin ya tashi ya zama wani abu daban, ko kuma ɗabi'an ya canza. To a nan sai a kira sa semiconductor. To abu na uku, what is insulator? Menene shi kuma insulator? Sai muka ce shi kuma insulator shine dukkan wani abu wanda yake da juriya mai ƙarfi ta yadda baya barin current su wuce Ta cikinsa. In muka ce juriya, kar ka manta a mu na baya mai muke nufi? Resistance. Yana da resistance sosai ta yadda baya barin current ya wuce. Dama menene yake hana current wucewa? Shine resistance. Kamar yadda a mu na farko mun kawo maka da hotonsa da yadda current resistance yake blocking ɗin current da sauransu. To baya wucewa a cikinsa a yanayin da aka jona a ko kuma a yayin da aka jona ta a jikin wuta. Don haka in ka haɗa shi da wuta ka riƙe, ba zai ja ka ba, in dai insulator ne abin. Ma'ana in abin insulator ne, in ka sa shi a jikin wuta ko a jikin socket ko a jikin transformer, ba jan ka zai ba, ba zai ja ka ba. To insha Allah a gaba sai mu ga menene ma wa'annan ko kuma da ɗabi'unsu, characteristics ɗin wato conductor da semiconductor da insulator, wanda insha Allah za mu faɗe su a darasi na gaba, ka ji ɗabi'unsu ta yadda za ka gane su. Ko da a makaranta an ce maka to me ɗabi'un kowanne, me bambancin su, me kaza, za ka iya faɗa kamar yadda kake gani a gabanka, characteristics, ɗabi'un wayannan abubuwan na conductor da semiconductor da insulator. To idan muka dakata a nan, insha Allah a darasi na gaba sai mu ɗauke sa kamar yadda muka faɗa. Kar ka manta, wannan darasin yana zuwa ma ne a mu na Shaukat Kwamfuta na kan YouTube. Kamar yadda muka faɗa, group namu na WhatsApp kuma mun baka namban a farko ta yadda ka shiga wannan takardan zai iya zuwa ga hannunka. Wassalamu alaikum.